An yanka ta tashi, kes ɗin Seaman Abbas dai har yanzu bai ƙare ba, a inda kes ɗin ya shiga majalisa. A inda ɗaya daga cikin 'yan majalisar jihar Gombe ya gabatar da wannan ƙorafi a majalisa dangane da yi wa Seaman Abbas adalci. Idan dai ban manta ba dai, hukumar sojoji ta kori Seaman Abbas daga aiki a inda ta tabbatar da tuhumar da ake masa na rashin yin biyayya ga kwamandansa. Sannan ta karyata labarin da matarsa ta bayar a gidan tibin Brekete Family dangane da cewa an ɗaure Seaman Abbas ne sakamakon ya je sallah. Janar Tukur Gusau dai ya tabbatar da cewa babu wani alama da ya nuna cewa ya je sallah ne aka hukunta shi. A inda ya bayyana cewa a kowane bariki an ba da dama a yi sallah, kuma akwai coci, akwai masallaci. Don haka Seaman Abbas ya yi laifi, hukuncinsa hukuncin kora ne. A hakan ma ya ce ba ma koran ya kamata a masa ba, ya kamata a masa hukuncin da ya fi haka ne, amma dai sakamakon dai al'amarin da ya karaɗe kafafen sada zumunta ya sa suka sassauto da laifin zuwa hukuncin kora, ba wai ɗauri ba. Duk da kasantuwan Seaman Abbas ya fuskanci ɗauri na wajen shekara 6, wanda bayan hakan ne aka fara wannan taɓarzan, daga ƙarshe dai aka zo aka ba da daman sakin sa tare da koransa. Hakan da dama ya sa mutane suka dinga Allah wadai dangane da wannan hukunci, wanda ya sa ɗaya daga cikin 'yan majalisar jihar Gombe ya fito domin ganin cewa an dawo da wannan hukuncin a yi musu adalci. Kamar yadda ya kamata mutane su sani, akwai bambanci tsakanin kotun soji da sauran kotuka, a inda dai hukuncin da aka wa Seaman Abbas a mashi ne a kotun soji, wanda yanzu kotu na gama gari take kalubalantar wannan hukunci. A gefe guda kuma mun samu cikakken jawabi dangane da al'amarin hana sallah a gidan soji, a inda ɗaya daga cikin zakakuran sojojin nan da suke arewacin Najeriya kuma malamin addinin Musulunci mai wa'azi wanda ake cewa Malam Adam Ashaka, wanda ɗan jihar Gombe ne, ya fito ya yi bidiyo na tsawon minti 7 inda ya bayyana dangane da hakikanin gaskiya game da hana yin sallah a gidan soji. A inda ya bayyana cewa ko shakka babu ana hana sallah, in dai fa mutum yana kan duty to bai isa ya je ya sallah ba. Batun magana cewa ana ba da dama a sallah, ya ce ƙarya ne. Ya ce akwai al'amarin da ya faru mai ban mamaki dangane da wani soja da ya ba da sallah, a inda ya ambaci sunan wani soja da ya taɓa yin ridda a cikin ayan Kur'ani, wanda aya tana magana ne kan Annabi Ibrahim da Musa, amma sojan ya sa aka hukunta shi kan cewa wannan ayar da shi take yi. A taƙaice dai bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabi daga Sheikh Adam Ashaka dangane da hakikanin abin da yake faruwa a gidan soji dangane da hana matasa yin sallah.
Mutane suna ta min tambaya a game da abin da ya shafi Seaman Abbas. Maganar sallah wai da ya tafi, is it wrong or right? Militarily is wrong. Bari in gaya muku wata magana. Su ba ake so da ba abin da ya shafe su da addini. That is just the reality. Ba abin da ya shafe su da addini. Na ji wani army spokesman ya ce wai a kowane bariki akwai masallaci, akwai church. Eh, idan baka duty kana gida, that is why you have access to mosque or church. Amma muddin you are on duty, military duty, billahi lazi ba ruwansu da sallah. Ni ɗin nan da kuke gani mun je Gambia watan mu 15, muna mu ne escort ɗin shugaban ƙasan Gambia Adama Barrow, musulmi ne. Muna raka shi masallan Juma'a, dukkan mu babu wanda ya taɓa sallan Juma'a. To kun rako shugaban ƙasa ya zo masallaci, ku kuke tsaron shi. An yi deploying ɗin ku, wayansu a sama, wayansu za ka bar gadin shi ka zo ka yi sallah ko ya za ka yi? Ko kuma kana duty a gate, kana searching ɗin motoci, aka kira sallah, za ka bar searching ɗin motocin ka je ka yi sallah? Ko kana road block, kana sentry, za ka bar road block ɗin ka yi sallah? So army ba abun da ya shafi daga sallah. Idan ka kai sallah a gidan soja, ka gane me nake nufi, that you are not on duty, amma middin kana duty. Shi yasa yawanci a gidan soja, kamar ni, yawanci za mu je wurare bana rabuwa da alwala. Kawai you pray in demonstration, tunda Musulunci ya halattar, baka samu dama ba, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah tana da lokaci. To idan lokacin ya dama da alwalanka, you face ko ina ne ma kai sallanka, kuma Allah will accept your prayer. Amma maganan kayi alwala kai da sauransu, ba ruwan army da wannan. Army su kawai ka musu aikin su, ba ruwansu da wani ibada ko wani abu. Da is just the reality. Bari in ba ku labari. Akwai wani sojan mu, mun yi course da shi, yana Gas Brigade Abuja yake sami, mun yi course da shi a Nigerian Army School of Education Ilorin. Yana bani labarin wani abun da ya faru a barikin su. Yace akwai wani CO su, ana ce masa Ibrahim Musa, musulmi ne, ya auri wata Krista, ya koma Krista. Da ya koma Krista bai daɗe ba, wata ran ana karatun sallar asuba, limam ɗin bayan ya karanta Fatiha, mutane sun ce amin, ya zo ya karanta sabbi, a can ƙarshe ya ce sufi Ibrahim wa Musa, ya kunnen matar shi. Kawai matar shi ta tashi, Ta ce ai gacin musulmai suna masallaci suna ta zagin ka saboda ka bar addinin su. Shi kuma yana tashi kawai kira RSN, "RSN, go and check any imam that lead this prayer, take him to the guard room." Kawai ya ce a je a kulle imam ne, shi bai san me ya faru ba. Kawai imam ya zo ya ce idan OC kwamandan ka ya ce a kulle ka, ba mai tambayi me ya faru. Kawai aka zo a kulle shi a guard room. Shi bai san me ba, yayi wajen sati 2 kowa ya tambaye me kai, ya ce ban sani ba. RSN din ya zo ya tambaye shi me kai, ya ce oga ban sani ba. Sai RSN din ya zo ya samu CO commander, ya ce wannan sojan fa na ya ce bai san me ba. Ya ce ai matar shi ne ta ce ta ji ana suna addu'a suna kiran sunai da sunan baban shi a masallaci, ana zagi shi, mutane suna cewa amin. Aka zo aka ce kai kun zagi su a masallaci? Ya ce wallahi shi bai zagi su a masallaci ba. To da maganar ta dawo bariki, a cikin mamun he wani ya karanta ta, ai ran da abun nan ya faru imam ya karanta sura kaza, kuma a ƙarshen suran kun san sunan oga Ibrahim Musa, ina ga maybe wannan Ibrahim Musa ne. Wallahi da Allah ya takaita mar wahala kenan, Allah ya sa wani abu nan ya zo ya tuno da abun da ya faru. Aka zo aka siyo, aka zo aka samu imam, ya ce to ai Ibrahim Musa, ya ce ai sura sunan wata sura ne a cikin Qur'ani, ba wai da siyo muke ba. Aka zo aka siyo, da yake jahili ne ya ce bai da ba. Aka ɗauko Qur'ani English translation aka nuna mar yaga Ibrahim Moses, aka ce masa ai wannan Ibrahim Musa sunan ka da sunan babanka ai a Qur'ani yake. Wallahi buɗe baki ya ce to daga yau ya kaba doka kar a ƙara karanta wannan sura a cikin wannan barikin. Kuma billahi lazi nake maka magana, lokacin da shi wannan ogan na yake ba labari, ya ce har ya tabo kwas ko imam aka yi sabo he an gaya mar OC ya hana a karanta sura kaza a cikin wannan barikin. So bari in ga muku da abin da nake so na gaya muku ba ko ani abin da ya shafi addini ko kuma ka samu matsala da wani mai gidan. Yanzu kuna kwanan nan wata ya soja ta yi accusing din wani colonel ya nemi yayi amfani da ita, at the end ba ya dismiss ɗinta ba. You will never have problem or issue with your superior and win him militarily, saboda sun ce abun zai kawo indiscipline. That duk matsalar da ka samu da mai gidanka, na rantse da Allah army ba za su taɓa goya maka baya ba. Shi za ga wannan case da Seaman Abbas, ko da ma a ce yana da gaskiya, ya samu matsala da brigadier general sannan ya winning din case din, billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta taɓa yiwa ba. So this is army. Su army babu ruwansu da abin da ya shafi ba. Da yanzu haka akwai wani wannan prison da ko ga aka aji shi wannan Seaman Abbas Abacha Bara, ni karan kaina na shiga wannan prison under SID, kuma akan me? Akan wazuka ne. Akwai wani wa'azi na aka caje ni akai, wai na ce duk rikicin da yake faruwa na Boko Haram da bandit, in gwamnatin Najeriya ta ga damar ya kare zai kare. Aka caje ni, military police suka kawo suka ce ni as a soldier inside uniform na yi wa'azi publicly, na ce in an ga damar rikicin nan ya gwamnati in ta ga damar ya kare zai kare. Me ina nufin gwamnati bata ga damar ya kare ba ne kenan? Da sanin gwamnati ake kashe fararen hula da soja, aka kulle ni. That is just the reality. Akwai wani yaron da na haɗu shi ana ce masa Galadima. Wallahi lokacin da na haɗu shekaran shi 2 da wani abu, har yau da na muke muku magana yana kulle, yanzu shekara 4 da wani abu a Obenze Barrack Onitsha. Shi wannan Galadiman huduban Juma'a lokacin an yi budget ɗin kuɗi lokacin Buhari 221, an ba da almost how many, fiye da rabin budget ɗin Najeriya ya tafi a defense, aka ba wa defense. Lokacin mu Buhari ya yi oda na wasu jiragen sama guda biyu na yaƙi, to an ba wa defense kuɗi da yawa. Da yake huɗu ba a masallacin Juma'a, yanda shi yake gaya min kenan a prison, yana huɗu ba a masallacin Juma'a yake cewa army ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da gwamnati ya kamata ta bayar tana bayarwa, mu ji tsoron Allah. Ku sani idan soja ɗaya mutu ko civilian ɗaya mutu, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Yake da karanta musu ayoyin da suka danganci kisa a musulunci. Wa katabna ayoyin da suka sami wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a. Ya karanta musu irin wannan ayoyi akan su ji tsoron Allah, gwamnati ta ba su kuɗi, su yi abin da ya dace da kuɗin, su daina bari a matsayin su na generals ana kashe soja, a kashe civilian don ku samu abun duniya. Allah will hold you responsible in the day of judgment. Wallahi wannan wa'azin ya musu, ana yayi firi huduwa, ana gama sallah CO su ya kira military police ya ce a bincike shi. Da aka kama shi aka kai shi aka kulle shi a Abacha Barrack, aka dawo da shi Tamando Barrack. Yanzu da nake muku magana yana Ibadan har yau shekara 4 da wani abu. Lance Corporal is a Lance Corporal 70 intake, Lance Corporal Galadima, billahi lazi har yana yau yana kulle akan wannan maganar da ya fara. So army organization mutum ne mutane wanda ba ruwansu da addini. Duk addininka, duk addininka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka taba army za su ci ubanka dai hau da ya. Su kawai zai waya program just to love the job. Da yawa daga cikin general haka suna cewa ni akwai wani komandan mu NMS boy ne, abu kanan zai ce "I know nothing but army work."
Ba abin da ba ruwansu ma da wani magana addini ko na that is just the reality. So saboda haka mutanen da suke tunanin wai Lance Corporal Abbas kaza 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 da sauransu, wallahi tallahi akwai case, mutane sojojin da suke da case wanda na yi da yawa da under detention, wasu shekara 5, 6, 7. Kawai dai Allah Ubangiji ya kiyaye. Lokacin da muke abu nan, da yawa daga cikin sojojin kowa ce yake yana fitowa zai sa paper ya bar aikin shi. Za ku ga yanzu mutane suna kowane shekara mutane fiye da dubu nawa suna sa paper suna barin aikin soja. Me za ka yi da irin wannan aiki? Mai girma Sarkin Musulmi yana kira ga 'yan Najeriya da su dinga yi wa shugabanni addu'a duk da halin da suke ciki. Ya ce su dinga yi wa shugabanni addu'a duk da halin da su shugabanni suka sa talakawa. Shi ne na ce za mu musu addu'a, amma sai dai mu musu irin addu'ar da Annabi Musa ya wa Fir'auna. Kun san addu'ar da Annabi Musa ya wa Fir'auna? Addu'ar tana cikin Suratul Yunus. Annabi Musa ya ɗaga hannu yake addu'a ga shugaban shi Fir'auna, yake cewa wa qala Musa, Allah ya ce, Annabi Musa ya ce, rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana mis ala amwalihim wa yajdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce, rabbana, ya Ubangiji na, innaka ataita fir'auna, Allah kai ne ka ba wa Fir'auna iko, ka ba shi dukiya, wannan mulkin Allah kai ka ba wa Fir'auna, duk wannan damar da ikon da yake gadara da shi din kai ka bashi. Su wannan shugabannin ba Allah ba ne ya ba su mulki da wannan iko da wannan dama? Duk da shi shugaban oga kwata-kwata kenan, shugaban kasa, lokacin da malamai suka same shi Abuja ya shaida musu cewa shi fa da kuɗin shi ya nemi mulki, saboda haka ba wanda zai gaya mar abin da zai. Amma mu Islamically, from Islamic point of view, mun san Allah ne ya bashi mulki. Da Allah bai ga dama ya mulki ba, sai ya gama kashe kuɗin kuma a tika shi da ƙasa. Wani irin kuɗi ne Jonathan bai kashe ba? Yana neman ya koma, amma ai bai koma ba. Saboda haka Allah shi yake ba da mulki. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Saboda haka Allah shi ya bashi mulki. Shi yasa Annabi Musa yake cewa rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Yace rabbana liyudillu an sabi, ya ce Allah ka wargaza dukiyar Fir'auna. Me yasa Annabi Musa wannan addu'a? Saboda Fir'auna barawo duk dukiyar Bani Isra'ila ya handame da ita yake abubuwan da ya ga dama. Su wannan shugabannin duk ba dukiyar Najeriya suka wawashe, suka bar ƙasar a cikin masifa, suka bar talaka a cikin talauci, sun azurta kansu da 'ya'yansu da zuriyarsu da kuɗin Najeriya, da kuɗin sata. Ya ce rabbana min ala wajdud ala qulubin, ka kulle zuciyar Fir'auna, fala yu'minu, kar ya imani a tayar har ya mutu. Saboda me? Saboda ya ɗanɗani azaba ranar gobe kiyama. Saboda tsakanin Fir'auna da Annabi Musa ba soyayya, wannan baya son shi ma baya son shi. Shi yasa Annabi Musa ya mar wannan addu'a. So the same thing abin da yake faruwa tsakaninmu da shugaban Najeriya, ba soyayya tsakaninmu, ba ma son su, ba sa son mu. Yanzu dan Allah dan Annabi ku duba, yau yau kwana nawa da yin zanga-zangan tsadar rayuwa? Sannan daga lokacin da aka yi zanga-zangan nan zuwa yau, sau nawa aka ƙara kuɗin mai? Tun da nake ban taɓa ganin rashin tausayi da rashin imani irin wannan. Mutane ne ba suka yi zanga-zanga, kuma an san ƙara kuɗin man nan shi ya jawo zanga-zanga. Mutane suna cikin masifa, ana kwana da yunwa, 'yan mata sun zama mazinata, har matan aure zina suke. Bincike ya tabbatar da haka. Mutane suna cin tafasa, wani su ci sau ɗaya, sau biyu a rana. Aka yi zanga-zanga, aka nuna wa shugaban ƙasa ana cikin kunci, amma tsabar rashin imani, an yi zanga-zanga nan bai daɗe bai zo daga 600 mai da kuɗin man 900 da wani abu, ya ce wai ya ƙara kuɗin mai ne, yana so zai tituna akan kwalta. Saboda ni ban taɓa ganin shugaban ƙasan da ya rena wa 'yan Najeriya wa irin wannan mutumin ba. Wai zai tituna lokacin yana cena. Ana maganan yunwa, kana maganan titi. Idan kai tituna ne, mutane suna raye za su hau. Wani irin rashin imani ne wannan? Sannan kuma aka yi wannan ƙarin kuɗin man, sannan kuma yau kwana nawa kuma yanzu wai gwamnati ta ƙara kuɗin mai. Kuma su wannan shugabannin sun san ƙara kuɗin mai ne kaɗai zai sa talaka cikin kunci, cikin masifa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yau bai fi kwana 2 ba, gonan shinkafa na an ga min sussukan shinkafa, abinda na biya kuɗin mashin kowane buhu ɗaya a ɗauko shi a shigo da shi gari daga gona ₦2,000, saboda aure abin da suke sayan mai kafin a yi ƙarin nan 1,600. Ban maka maganar kuɗin sussuka, kuɗin wa he ga shinkafa kafin a kawo cikin gari ta ci 8,000. Ya za shinkafa ba za ta yi tsada ba? Tsabar kuma ƙarin kuɗin man shi ne ja wannan masifa. Tun da nake ban taɓa ganin jam'iyya ta siyasa wacce ta tara tsofi Marasa tausayi, marasa imani, maƙaryata, azzalumai irin jam'iyyar APC ba. Allah ya tsine wa APC albarka. Allah ba dan halin mu ba, wannan mulkin Allah ka sa shi ne mulkin APC na ƙarshe in federal government level a Najeriya. Ban taɓa gani ba maƙaryata tsofi suna kusa da kabari, maƙaryata azzalumai, kuma waɗannan mutane wai musulmai ne, kuma sun fake da musulunci suna tallata waɗannan azzalumai mutane. Let me use three people among them as an example. Ku duba Buhari. A nan Gombe Buhari ya zo yana kamfe, ya fitar da taliya, ya ce nawa kuke sayan taliya? Muna suka ce naira 90. Ya fashe da kuka, ya ce ya za a ce ɗan Najeriya na sayan taliya naira 90 a nan Gombe? Amma da ya mulki sanda taliya ta je naira 550 kan ya sauka. Yanzu ga kwata kwata ya kai ta 1000. Ku duba Ganduje, shekaran Ganduje nawa? Ganduje ya fi shekara 70 a duniya. Amma a Kano yana yi wa Tinubu kamfe, ya yi wani ƙaryan da ban taɓa ganin jin ɗan siyasan da wannan ƙaryan ba. Ya ce wai Tinubu a Kano aka haife shi, yana gaya wa Kanawa wai Bola ana nufin Bala, Tinubu ana nufin Tanimu. Ganduje, me kake nema a duniya? Ka azurta kan ka azurta yanka, ka tara dukiya da har ka mutu ba za ka yi talauci ba, amma kana ƙarya da shekarunka. Ku duba shi Tinubu, je ka saurara kan shi, wani ƙarya da bai kwantara wa 'yan Najeriya ba. Amma yanzu suka samu mulki, ku duba kuma waɗannan Buhari da Ganduje tanwa biyun nan su suka sha 'yan Najeriya duk cikin masifa da duk cikin halin da ake ciki. Mutane ne ba su da imani. Allah has concealed their heart. They have no human being sympathy. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Allah ce they are deaf, they are dumb, they are blind, meaning they are spiritually blind but they are not physical blind. Allah ya ce they will never return to the right path. They have a blockade in their heart. Walahum ayunun la yusiruna biha walahum azanu la yasma'una biha. Allah ce ulaika kal an'am, suna nan kamar dabbobi. Ulaika humul gafilun. Allah ce gundama dabbobi a kansu, gafalallu ne, ba su da imani, ba su da tausayi. Ya za a yi halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu, talakawa ana magana kuncin rayuwa, rayuwa yawa, mutane za su mutu, amma ku zo ƙara kuɗi mai tsabar rashin tausayi da rashin imani. Amma kuma an samu wa'yansu da sunan addini sun fake da musulunci. The most painful part of it shine waɗanda suka tallata mutanen nan aka zaɓe su, duk wannan musibar da ake ciki sun yi shiru. Bayan sun yi shiru kuma haka ma wai kare su suke, suna nuna zaɓen mutanen zaɓen musulunci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san Najeriya wace irin ƙasa ba ce. Ban san wannan ƙasar da muke ciki wace irin ƙasa ba ce. Wannan wani irin rashin imani ne. Saboda haka Allah ka kawo ƙarshen mulkin mutanen nan. Mulkin APC Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya kai mu 2027. Ai mutane ba mahaukata ba ne. Duk malamin da suke talle wanda suke cewa wa'annan mutanen zaɓen su yana da alaƙa da musulunci, Allah ya kai mu 2027, duk wanda ya fasa tallata su a cikin ku, Allah ya tsine mara albarka. Ai mutane ba mahaukata ba ne. You see what happened. In kuka duba yanzu duk malamin siyasa nan ba su da mutunci, ba su da daraja. Shi yasa yanzu daga cikin malamai sun kawo bakin sun yi shiru. Ana musu zagi na fitan hankali, sun zubar da mutunci da darajar malamai. Mutane suna cikin masifa, suna cikin bala'i, kun kasa yi wa shugabannin nan magana. Sannan kuma ku zo saboda kun rena mutane wa saboda son duniya da kwaɗayi. Tsofai tsofai da mutum wai ya fito wai yana nuna wai musulun musulun ticket, musulun musulun ticket a duniya, musulun musulun ticket a lahira. Allah ya kai mu lahira, Allah ya kai mu lahira, nan ne zaka gane abun da kake faɗa ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wannan dai rahoto na Sheikh Adam Ashaka shine zai iya ƙara tabbatar da cewa maganar da Janar Tukur Gusau ya yi akwai ha'inci da yaudara a cikinta, domin shi kanshi ya san cewa sojoji ba sa samun damar yin sallah idan suna kan duti. Wanda ya kamata a ce su a matsayinsu na musulmi sun ba da daman kula da wannan doka don yi mata garan bawul, domin musulmi su sami 'yancin kula da addininsu yadda ya kamata, domin farkon babban al'amari dangane da musulmi shine sallah. Da zarar musulmi ya bar sallah, to ya fita daga addinin musulunci. Sannan irin wannan al'amari fa wani salo ne na ƙoƙarin haramtawa al'ummar musulmi shiga aikin soji, wanda al'amarin fa da ya shafi abin da ya shafi sallah, komin lalacin musulmi baya son wasa da sallah, kuma idan mutum ya bar sallah ya bar musulunci. Ko shakka babu ya kamata hukumomi da masu kishin addinin cikin aikin soji su yi garan bawul dangane da wannan doka, kan cewa dukkan musulmi yana da right ɗin ya je ya sallah a sadda dama ta bashi. Ya kamata kuma dukkanin ogogi, musulmi ne ko ba musulmi ba, su san cewa in lokacin sallah yayi a canza duti da wanda ba musulmi ba, domin musulmi ya samu dama zuwa ya je sallah. Idan ba su yi haka ba, ko shakka babu zaman su a matsayin musulmi bai amfana wa musulunci komai ba. Ya kamata a gyara garan bawul ɗin abin da ya shafi dokan hana musulmi ya je sallah a lokacin da yake duti.
Domin babu abin da ya kai sallah a cikin rayuwar musulmi. Muna kira zuwa ga hukumomi, muna kuma amfani da wannan damar da a yi wani abin da ya dace dangane da wannan al'amari domin ganin an tabbatar da an yi adalci, an kuma kula da haƙoƙin musulmi cikin al'amarin. Wannan magana kuma da Sheikh Adam Ashaka ya yi, ba ma shi kaɗai ne ya kawo irin ƙorafin ba, akwai ƙorafe-ƙorafai da dama da aka kawo makamantan wannan, wanda sojoji da dama sun tabbatar da cewa ba a ba da dama a je a yi sallah. Iya sallar da ake iya ba da dama a je a yi ta gaba ɗaya ita ce sallar Juma'a. Amma sauran salloli ba a samun daman gabatar da ita kamar yadda musulunci ya tsara. Muna fatan a samu gyara dangane da wannan lamari.